Assalamu alaikum.
Kaka mala.
Yana jin ka.
Ok, yanzu zaka iya yi.
To shikenan, ba matsala, bismillah.
Ok. Na farko na tambaya ne akan addinin musulunci ya kasu kashi nawa ne, ko zan ce Islam ya kasu kashi nawa ne?
A musulunci guda ɗaya ne, a bai kasu ba ai.
Bai kasu ba ko?
Eh.
Ok, shi kenan. Na biyun kuma, annabawa kamar Annabi Isa da kuma sauran annabawa kamar Iliya, muna da su a Bible. Ni Christian ne, muna da su a cikin Bible. Shi Annabi Isa da kuma sauran annabawa, kami a ce kami zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na farko, wayannan in su musulmai ne ko su Christian ne?
Na gane. So a takaici shi musulunci, su na annabawa da suka zo, abinda ya bambanta su da sauran annabawa shari'a ne. Kaga kaman Annabi Musa, kai ma ka da cewa ba wai shari'ansa ɗaya da Yesu Almasihu ba, haka ne?
Yeah.
So amma duka kuma Allah suke bauta mawa, haka ne?
Haka.
To shi ma haka musulunci. Ko da kuwa abin da suke bai zama musulmi, kalma ce ta musulunci a wancan lokaci ba, amma tafarkinsu ɗaya, suna kira ne ga Allah, sai dai shari'ar ya bambanta. Addinin Kiristan, addinin Nasara da musulunci akwai shari'o'in da Nasara babu shi a musulunci, akwai shari'o'in da a musulunci akwai wanda addinin Nasara babu su, amma tafarkin dai ƙwaya ɗaya ne. Allah ya gaya mana: "Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut." Min aika wa kowace al'umma manzo cewa su bauta wa Allah. Kaga yanzu wannan bautan Allah, to kenan tafarkin annabawa ɗaya ne dukkan su. Duty nasu, assignment da Allah ya ba su shine su gaya wa mutane su bauta wa Allah shi kadai.
Malam, dan na fahimce ta.
Eh.
Annabi Isa da sauran annabawa musulmai kenan?
Eh, musulmai ne a kalmar da muke amfani da shi na Larabci. Mai yiwa su a can yaran nasu, tunda kaga ba Larabci suke ba, ba kalmar da suke amfani da shi kenan, amma a kalmar da muke amfani da su Larabci, musulmai ne. In an ce musulmai, kalmar za a duba me kalmar yake nufi. Kalmar yana nufin wato wanda ya mika wuya ga Allah shi kadai, shi ake shine ma'anar musulmi, ba wata abu yake nufi ba. To kaga ko annabawa sun mika wuya ga Allah baki ɗaya, kuma tafarkin su ɗaya, to kaga sun zama musulmai kenan a wannan kalmar tamu.
To amma dan muka duba kaman musulunci ya fito daga zan ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Eh, haka ne.
Kamar dan za fara kiran musulunci, za fara ambatan Annabi.
Eh, in za a fara kiran musulunci, za a fara daga Annabi Ibrahim.
Allah ya tura, that means Allah ya tura Qur'ani, littafi mai girma, zuwa ga Annabi kenan.
Eh, ya tura Qur'ani zuwa ga Annabi Muhammad, haka ne.
To idan ya tura littattafai daga Annabi Muhammad, sauran annabawan ya nuna ba su yi aiki da littattafai ba kenan?
Sun yi aiki da littattafai, ya ambaci littattafansu ai. Shine shari'ar nasu ai. Shi ai wannan littattafan nasu abin da shari'ar tasu ne ta kunsa. Kaman Annabi Musa.
Littattafan su yana cikin Qur'ani kenan?
Yana ciki ƙwarai. Allah ya ambata mana sunan littattafan nasu, ya ambaci Injila wanda shine New Testament a wajen ku. Ya ambaci Attaura wanda shine Old Testament a wajen ku.
Ok, to shi na gode. Amma na biyun kuma, mutane ne wanda suka rubuta littattafan nan, ko Allah ne ya turo shi a haka? Ya haƙuri da tambayoyi na da Allah.
A ba komai, ba komai, wala kana dama kai tambayoyinka, ba matsala.
Allah ne ya turo ko ya yi aiki da mutane ne suka rubuta littattafan, ko ya turo ne daga sama?
To daga sama ne aka turo shi, domin saukar da littafin sauka biyu ne. Sauka na farko, ai zaka ji ana maganar cewa an saukar da Qur'ani a watan Ramadana. Ina ji watakila zaka iya jin wannan labarin. So complete ɗinsa an saukar da shi a watan Ramadana daga Lauhul Mahfuz. Akwai abin da muke ce Lauhul Mahfuz, the secret book. Wani littafi ne wanda Allah ya aje shi na sirrinsa.
To a ciki ne ya saukar da wannan Kur'anin daga can saman bakwai zuwa sama na duniya. To daga sama na duniya ne sai aka dinga saukar da Kur'anin a hankali a hankali har ya complete. Shi yasa kafirai a wannan lokacin a zamanin Annabi suka ce wa qalu laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Allah ya ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Suke ce ina ma dai da Qur'anin an saukar da Annabi ne ya zamanto an saukar da shi a dunkule kawai once, an saukar da shi once. Sai Allah ya ce a ai mun saukar maka da shi ne a rarrabe, wasu lokuta ya sauka sura ɗaya, wani lokaci ya aya biyu. Allah ya ce mun yi haka ne saboda mu tabbatar da zuciyanka dan yana da nauyi. Inda dama Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu jefa maka magana mai nauyi. To nauyin da yake da shi ne tunda magana ce ta Allah, to bai zai yi a saukar da shi lokaci guda a zuciyar manzo Allah ba. To kuma ana saukar da Qur'ani ne gwargwadon abin da yake faruwa. Idan wasu sun yi ma Annabi tambaya, to sai kuma kaga Qur'ani ya sauka ya ba da amsa gwargwadon dai abin da yake wakana a zamanin, gwargwadon kuma yadda ayoyin suke sauka. Shi yasa za ga akwai ayoyin da suna tambaya wa yas'alukan nasu anis sa'a, mutane suna tambayan ka game da kiyama. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu inna ma ilmuha indallah, ka gaya musu kiyama ilimin ta na wajen Allah ne, yaushe za a tashe ta kiyama lokacin ilimin sa na wajen Allah ne. Kaga yanzu wannan sun yi tambaya kuma sai Allah ya ba su amsa da ayansa gwargwadon tambayar da suka yi. To kaga hikimar da yasa aka saukar da Qur'ani lokaci bayan lokaci. Daga baya bayan an gama saukarwa sai aka zo sahabbansa wayanda suke tare da shi sai suka yi aikin tattarawa, tunda ana saukarwa suna rubutawa, ana saukar da shi yana karanta musu suna rubutawa. To sai suka tattara shi bayan rasuwansa sai aka samu Qur'ani complete baki ɗaya. To kaji
Na fahimta. Na fahimta kamar mutum Allah yana saukar mashi, yana mutum ne yake rubutawa, ba an saukar da shi a rubuce kamar littafi ya fado daga
A'a, ba wai a rubuce aka saukar ba, ana saukar da shi ne kam a zuciyarsa. Idan yawa shi kuma sai ya dinga karantawa, su kuma suna rubutawa.
Ya nuna ba shi kadai ba ne, akwai sauran, kamar yadda ka ce akwai annabawa wanda su ma aka su ba kamar New Testament, ka making example da New Testament a cikin Bible namu.
Eh eh.
That means akwai annabawa apart from Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, apart from shi akwai su kenan wanda Allah ya sauko musu da wannan wahayi da ka ce bari kira wahayi mun cika.
Eh sosai, tunda kaga Annabi Musa, shi Annabi Muhammad shine annabin ƙarshe. Annabi Musa an sauka mashi da wannan wahayi, kuma wanda ya sauka wa Annabi Muhammad wahayi shi ya sauka wa Annabi Musa da wahayi. Wanda ya saukar wa Annabi Muhammad wahayi shi ya saukar wa Yesu Almasihu da kuke kira wahayi. Duka shine Jibrilu, shi ya sauka musu da wannan wahayi, shi ya saukar da Taura wanda ake kira Old Testament, shi ya saukar da Injila wanda ake kira New Testament, wanda wato shi Jibrilun shi sako ko yake kawo. Allah yakan turo shi ne zai kawo sako sai ya koma. Mala'ika ne daga cikin mala'ikun Ubangiji.
Okay, ina fahimta kuma ina rubuta, ina godewa da amsan da kana ba. Na biyu, ka san wani lokaci na kakan yi wa'azi kana koyarwa cikin, ina ce maka ina bin ina kallon wasu bidiyo naka, akwai wasu da nakan ji daɗin su, nakan ji daɗin koyarwanka, wasu kuma bana jin daɗi gaskiya.
Ka sa haka wa'azi yake, wani lokaci ya daɗi, wani lokaci kuma aka yi wani magana zaka ji ba daɗi. Haka abu yake. Wani lokaci tunda mu yan adam ne, wani lokaci muna iya magana mai zafi, wani lokaci kuma aka yi magana kuma ka ga ba zafi sosai. Ɗabi'a ne na ɗan adam.
Na biyu, na wannan kamar na ƙarshe kenan wannan. An ba wani ce yana zafice zai zafice ni ba. Duk da na san dan kun ce a cikin Bible, a cikin Quran ya ce duk wanda ba musulmi ba za ku iya kiran shi da suna kamar arni. Ni dai gaskiya sunan dai ba wai zan ce dan ka kira ni da shi ni ba zai zafarce ni ba, don a cikin littafin mu ya ce mutane za su iya kiran ku da wani sunaye ma wanda bai kamata ba, su zage ku saboda sunana. Ni wancan bai dame ni ba. Amma babban abun da nake so in fahimta, kamar duka musulmai, for example, a ce yau an yi tashin kiyama, duka musulmai za su je aljanna?
Ba duka musulmai ba ne da suke amsa sunan musulunci za su je aljanna. Sannan a kalmar da kai magana arne, kalmar arne Hausa ce. Kuma ni da kai yanzu da muke tattauna ai ba zan ce maka arne ba, tunda kaga Allah da kansa ya ce wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hi ahsan. Yanzu Sai dai in kira ka da sunan da zai maka daɗi saboda tattaunawa muke. To amma idan an zo kamar wa'azi haka, ya danganta da me ya faru a lokacin kuma ake amfani da kalmomi daban-daban. Kalmar arne da Hausa ne, kafiri kuma da Larabci, da kuma kafiri da Larabci. Sannan ka gane?
Ka making wani abu ka ce kamar ni yanzu da muna magana da kai haka ba za ka kira ni arni ba. Ai ba musulmi ba ne.
Eh, ko da kai ba musulmi ba ne, tunda muna tattaunawa ne, dole kaga zan kira ka da kalmar da kai kake jin daɗin ta, tunda haka musulunci ya gaya mana. Sai yayin tattaunawa Allah ya ce ba za mu yi amfani da maganganu masu kaushi ba. Ko shi Ubangiji in yana tattaunawa da Kiristoci, in yana kiransu zuwa ga addini, Allah yakan kira su da ahlul kitabi. Ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kaga nan wannan discussion yake da su. Annabi yakan ce musu.
Ai malam, idan kana yin live ko kana koyarwa a Facebook, ina kallo baka san yawan mutanen da suna kallon ka ba, ko baka san yawan mutanen da adadin mutanen da suna sauraron ka ba. Ya ce akwai Christian a ciki kuma ka kira su da suna arni.
A'a, idan ka ji ai daga misali, sorry, barin dan karasa magana na. Kalman arne ya danganta da yadda mutum ya ɗauke shi, daga wanda ya faɗa da kuma ni kaga wallahi in ban din daga baya ba ma ban san kalman arne yana wa Kiristoci zafi ba, saboda mun riga mun saba cewa duk wanda ba musulmi ba kawai arne ne, ma'ana yana nufin ba musulmi ba. So sai daga baya da tattaunawar mu ya zo muka shiga fagen wa'azi, sai na gane cewa su Kiristoci ba sa so ana ce musu arna, saboda suna tunanin kalman arne yana nufin kaman mutumin da bayi da addini. Ka gane? So wani lokaci lafuzan da ake amfani da su yana nufin wanda bayi da addini, yana nufin kuma wanda ba musulmi ba. Kamar misali Allah ya tashi ya ce kafirai, Allah yakan amfani da alkafir. Kafiri ya hada ba Yahudi, Kirista, pagan, duka Allah yakan musu jimulla. In Allah ya so rarrabe su, kamar misali a ce mu 'yan Najeriya ne, amma kuma 'yan Najeriya ai akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, akwai bahaushe, akwai bafulatani, akwai bagwari, duka. Amma idan an tashi gaba ɗaya ba sai a ce mana 'yan Najeriya ba, amma in an tashi tantancewan sai a kira kowa kuma da ɓangaren da yake. To haka ma shi ma kafiran, kalmar kafiri da Allah yake amfani da ita to yakan yi jumulla ne, amma idan ya tashi rabewa sai ya ce a kafiran akwai masu dama-dama, akwai Kiristoci su ne masu dama-dama, Yahudawa su ne da suke da tsanani, da kuma mushrikai. To sannan kuma fuskan abin da ya shafi tattaunawa, in ana tattaunawa to kakan zaɓi wace kalma ce tafi daɗi tsakanin wanda kake so ka tattaunawa da shi. Wani lokaci kuma idan aka yi zafi, misali wani lokaci Allah yakan yi zafi, wato tsakanin idan kafirai sun fusata shi, sun yi abubuwan da suka saba wa Allah, ko kuma Allah yana so ya kausasa zance a kansu, to sai ka ji ya kira su da kalman kafirai. Idan kuma Allah yana so ya tausasa zance a kansu, wani lokaci sai kira su da Ahlul kitabi. To ma'ana duk inda ka ji kalmar ta zo ya danganta da me ya faru ne. Ko musulmi ne ka ji yana magana, ka ji yana arna, to wallahi akwai wanda suka fusata shi, to sai ka ji ya amfani da wannan kalmar saboda lafazi. Lokaci kuma idan ana magana ne tsakanin, ana magana ne wanda yake ba wai fada ake yi ba, ko kuma wani ne ya zo ya fusata musulmai ba, to sai ka ji ana amfani da kalmar ko Kirista ko kuma wanda ba musulmi ba. So wannan ya danganta ne. To ni gaskiya ban fiye ma amfani da wannan kalmar ba sai jefi jefi. Kuma in ka ga na yi amfani da wannan kalmar, to gaskiya ina nufin Kiristocin da suka zamanto cewa ba su riƙe alkawarin son zaman lafiya tsakaninsu da musulmi ba, don ba su koyi da addininsu da aka musu umarni da shi kan cewa su zauna lafiya da kowa ba. To irin wannan kaga kalmar ta fi dacewa da su. Ina fata ka fahimta. Amma Kiristan da yake zaune lafiya da musulmi, baya takalar musulmi, musulmi ba sa takalansa, kamar irin Kiristocin da muna zaune nan lafiya da su, muna nan akwai makwabta da dama muna tare da su, ba sa takalan, ba ma takalan su, suna gaishe mu muna gaishe su. Kaga wani haka kawai ba zan kama ce musu arna ba, dole zan kira su da sunan da suka fi so. Wace irin suna suka fi so tunda su ba sa takalan musulmi? To a nan sai a kira su da suna, tunda Kiristoci ne sai a ce musu Kiristoci, in Ahlul kitabi ne a ce musu Ahlul kitabi. To ina fata ka fahimci.
Dan na fahimce ka da kyau.
Eh, yawwa.
Kamar mutumin da baya bin ka'ida, kamar a cikin akwai, for example now, a cikin Christianity akwai wanda na kallo, akwai ina da wani friend a Rufai. Lokaci yakan zo ya same ni ce, "Kai, amma ayyukanka yayi kama a ce kai musulmi ne."
Sai ce ka kira sunan musulmi ba.
Allahu akbar. Allahu
Ka kira ni musulmi.
To kaji ko?
That means ba ayu ya kalla ayyukan da nake yi yayi daidai kamar yadda musulmi suke yi. Akwai wani musulmi kuma wanda yadda na gode da ka ce min ba duka musulmai ba ne za su je kamar da na yi tashin kiyama yanzu kamar wannan.
Yawwa, ba duka musulmi ba ne, wannan shine tambayar ka na gaba da zan baka amsa. Ba duka.
Na gode da ka faɗa ma haka. That means a cikin musulmai din akwai wayanda ba sa bin ka'ida.
Yawwa, akwai wanda ba sa bin ka'ida, sun karɓi sunan musulunci ne, amma kuma ba sa bin ka'idojin addinin musulunci. To irin wannan ba za su je aljanna ba.
Kuma akwai mutane a cikin Christian wanda ka kalli halin su ma bai dace ka kira su da suna arni ba.
A sosai sosai sosai, akwai su.
That means a cikin musulmai ma akwai wanda za a iya kiran su arna kenan.
Sosai ma kuwa, akwai su, akwai su sosai ma kuwa. Shi yasa ai zaka ji muna cewa mutumin da yake wuce gona da iri, yake ba wa dan adam sifar Allah, mukan ce mai arni. Da haka kaga ba ma Kirista muke kira arni ba, har musulmi mai ansa sunan musulunci mukan ce idan yayi kaza to arni ne shi ma. Mukan yi haka sosai a karatukan ma mukan yi haka.
To na gode tun da ka faɗa ma haka.
A sosai sosai sosai, ko wannan sosai.
Dan na da tambaya nan gaba zan iya kiran ka?
A ba komai wallahi, duk tambayoyin da kake da shi ka kira, kuma in Allah ya da zan baka amsa cikin hikima da kuma dacewa insha Allah.
Na gode.
To na gode To na gode, barakallahu fikum.
A sha ruwa lafiya. Alright, bye.
Yawa yawa, insha Allah.
A ban faɗa maka ni daga ina ba.
To daga ina kake mutumina?
Ni dan Kaduna ne.
To ai dajin murya.
Na san kai ma dan Kaduna ne.
Eh, ni ma dan Kaduna ne, amma yana zaune Abuja.
Haka ne. Ni ma yanzu bana a Kaduna. Ina Ibadan yanzu.
To To masha Allah, Allah ya taimaka, na gode sosai.
Oyo State. Na gode.
Eh, yawa, insha Allah.